Sanata, tsohon wakilin ƙaramar hukumar Katsina a majalisar wakilai ta ƙasa, tsohon ɗan jarida, tsohon shugaban ma'aikatan sifika na Najeriya baki ɗaya, tsohon akawu na kuɗi, tsohon malamin makaranta. Tun da na fara aiki ban taɓa cin hanci ba, ban taɓa karɓar kuɗi ba, ban taɓa sata kuɗin gwamnati ba. Na yi aiki a ƙarƙashin mai girma gwamna lokacin yana spika na Najeriya. Na roƙe shi, kuma yanzu ma ina ƙara roƙon shi. Wannan ana gani a live a intanet. Mai girma gwamna, idan ka san na taɓa sata kuɗi, ina roƙonka don Allah don Annabi, a ofishinka da ni aiki da kai, don Allah don Annabi ka fallasa. To wallahi tallahi ni idan kuka taimaka na zama gwamnan jihar Katsina, ba zan sata ba kuma ba zan bari a sata ba. Wanda duk zai zo ya aiki a cikin gwamnati sai ya yarda ba zai sata ba. In kuɗi yake nema, ya je ya yi sana'a, kila ma gwamnati ta taimaka mashi wajen sana'a shi da jari. Amma ba maganar wai dan an baka amanar mutane ba ka zo ka ci amanar su. Kun ga dai irin masifofin da ke addaban mu, kun san irin matsalolin da ke addaban mu, kun san irin talaucin da ya mana katutu. Maza da mata mun san muna cikin talauci. Mu tsaya mu yi karatun ta natsu, ku zaɓa mana shugabanni na gari, mu yi tunanin menene makomar ɗan da ka haifa ko ɗan da kika haifa. Dukkan uba na gari ko uwa ta gari tana so ko yana son rayuwar ɗansa ko ɗiyarsa ko ɗanta ko ɗan ko ɗiyarta, rayuwarsa ta inganta fiye da yadda mutum ya rayu. Duk nan da muke nan wurin gaba ɗaya, kila mai karantar shekaru a cikin siyasa, harkar siyasa, kila wanda ya shekara 2 ko 3 yana yi, amma haka nan siddan ragada kawai sai a zo mutum ɗaya zai ce mun ga shugaban, ga wanda za mu zaɓa. Da Allah ina so mu miƙa saƙo ga alhajin binni, don Allah ka je kai sana'a ka kaban mu da sana'a mu. Mu ba mu hana ka sana'a ka ba, kai bai kamata ba ka shigo cikin sana'a ba.